Labarin ribatar zuciya. Barima, Episode 4. Ko tantama ban tsayayi da zuciyata ba wajen yadda da cewa saƙon da na samu ya iso ga wayata daga gare ta ne. Hakan ne ya sanya ni na tsaya ina mai nana ta karanta saƙon sau adadin da ni kaina ban sani ba. Bayan wasu lokuta kaɗan na tsinci kaina ina mai waige-waige ko hakan zai sanya na hango ta, amma wayan babu wata mace da idanuna suka hango mun a wannan lokacin, ballantana ne tsammanin ita ce. Haka na karaɗe lungu da saƙo na cikin makarantar ko zan samu ganinta, amma shiru, wai malam ya ci shirwa. Domin ko har na gama bilin bituwa ta ban ga macen da ta yi kama da wacce zuciyata ke siffanta mun ba. A sanyaye cikin sanyin jiki na juya zuwa ga ɗakin karatun, cike da damuwa na rashin ganinta, ƙwaƙwalwata cike da tunane-tunane iri daban-daban na yadda za a yi na ganta. Kawai ka koma ka riƙa tambaya ko an santa, wani sashe na zuciyata ya shawarce ni. Idan na je, na ce ina neman wa? Kawai ka ce kana neman Balkisu. A ba zan sake komawa ba. Ina da tabbacin ko na je ba zan ganta ba. Da a ce tana so na ganta, da ita ce za ta bayyana kanta gare ni. Ai ta ganni tun shigowa ta makarantar. Me yasa ta rabu da ni nake ta gararan ba? Don saboda me take ɓoye kanta gare ni? Don saboda me take ɓoye lambar ta gare ni? Da irin waɗannan zancen zuccin na ƙarasa ɗakin laccar. Babu abin da ya ƙara assasa ɓacin ran da nake ciki kamar lokacin da na ƙarasa ƙofar ɗakin lakcar, inda na tarar da ɗalibai sun gama cika shi, ɓangare guda kuma tuni malamin ya soma aika saƙon ilimin da ya zo bayarwa zuwa ga ɗaliban. Duk da yake ina sanar da cewa halayya ce ta malamin, matuƙar ya riga ya shiga to ba zai taɓa bari ka shiga ba, amma duk da haka na yi ƙundumbala na kunna kai zuwa ciki. "Excuse me, gentleman," na ji muryar sana faɗin haka cikin harshen Turanci. Da sauri na waiga zuwa gare shi, domin kuwa na tabbatar da ni yake. San yake cikin doguwar riga ta farin yadi, kansa da hula da manga ita ma fara, sai kuma farin tabaro da ya ɗare a kyakkyawar farar fuskarsa. Shekarunsa a duniya gadan-gadan za su kai 50. Ba tare da ya bari na yi magana ba ya ce, "Can you please walk out?" Ma'ana in fita waje. Simi-simi na juya, jikina babu ƙwari. Lokacin na fita kai tsaye na nufi wajen wani lambu da ke cikin makarantar wanda na tabbatar da sanyinsa. A tunanina sanyin da lambun ke da shi kan iya taimakawa wajen sanyayar zuciyata. Na nufi lambun, shiru babu kowa sai da daɗin kukan tsuntsaye da ke tashi jefi-jefi. Ina ganin kujerun da ƙungiyoyin ɗalibai suka gina a ciki, amma ban zauna ba. Inda kai tsaye na nemi guri na zauna a cikin ciyayin da ke shimfiɗe a filin wajen, sun yi lip-lip koraye da su abin ban sha'awa. Ba tare da na damu ba na kwanta a cikin korayen ciyayin ina kallon saman bishiyoyin da ke cikin lambun, yayin da daddaɗar iska ke kaɗa rassa da ganyayyakinsu suna masu rangaji abinsu. Tunanin kalamanta ne suka soma dawowa zuwa gare ni. Ni ma ina son ki, na faɗa ka a fili ta hanyar katse tunani. Ni ma ki yadda da na kamu da son ki. Lokaci na farko da na soma sauraron furucinki na tsinci kaina ina mai amincewa da kalamanki waɗanda kike furta su zuwa gare ni ba tare da shakka ba. Haka kuma ni ma son ki ya shige ni ba tare da na samu ganinki ba. Hakan bai sanya ni tunanin cewa na yi kasassaɓa ba. Zuciyata ta ci gaba da aminta da ke, tana mai kwaɗayin da ke aminta ta da amincin da ke tare da ke. Nake ɗaukaka darajar soyayya ta har ki yadda idanu ma'abotan marmarin ganin ki su yi tozali da ki.
To daidai lokacin ne na hango wani babban tsuntsu da ke kan wata babbar bishiya ya tashi hijira zuwa wata bishiya madaidaiciya da ke ɗauke da wasu ƙananan tsuntsaye. Dirar tsuntsun ke da wuya, naga ƙananan tsuntsayen sun tashi far suna kuka abinsu. Wataƙila saboda ya fi su girma ne, wataƙila kuma saboda shi kaɗai ne ya kasance bare a cikinsu. Mummunan kukan da babban tsuntsun ya soma bayyanarwa a cikin lambun saɓanin ƙananan shi ne ya sanya na tashi zaune daga kwanciyar da nake da nufin fatattakar da shi duniyar, sakamakon wanzuwar ɓacin rai da kukan nasa ya janyo mu. Cikin sauri na miƙe da nufin neman dutsen da zan kore shi. A daidai lokacin ne wayata ta soma ɓurari, alamun sabon saƙo ya riske ta, wanda hakan ya mantar da ni daga neman dutsen da nake. A duk lokacin da wata halitta ta kasance cikin kaɗaici tare da keɓewa cikin keɓantaccen guri da ya keɓanta daga hayaniya da nufin nishaɗi ko saɓaninsa, babu abin da ya kamace ta kamar sakarwa zuciya linzami tare da sallamawa wajen shagaltuwa da tunanin muradin ta, abin so da tunani, abin so da tozali, abin yarjewa da girmamawa, domin fatattakar duk wata hayaniya tare da ribato mamallakinta wajen barin shagaltuwa da abin da ta shagaltu da shi. Hakan ne kawai kan wanzarwa da mamallakinta nishaɗi har ya tsira daga ƙunci da uƙuba na zuciya tare da gararin rayuwa. A gigice na ɗago kaina daga karatun da nake na saƙon, domin a lokacin yadda zuciyata ta aminta da kalaman, gani nake yi idan na ɗago kaina zan ganta a duk inda na saita idanuna cikin lambun. Amma ga mamaki na wayan idanuna ba su gane min ko da ƙwaro ba. Haka na soma dubawa cikin lambun tare da yaƙinin tana ciki. Na jama'a ciki ina ta faman dube-dube tun tsawon lokaci, amma abin takaici ko alamun ta ban gani ba. Fita na yi daga lambun bayan na tabbatar da bata ciki, domin ci gaba da neman ta a duk inda take a cikin makarantar. Zuciyata na ci gaba da azazzala ta wajen son ganinta. Ina zan ga mai tattausan murmushi? Ina zan ga mai daɗaɗan kalamai? Ina zan ga mai sassanyen murya? Ina zan ga ma'abociyar tasiri a zuciya? Ina zan ga wacce na kamu da sonta? Ina zan ga wacce zuciyata ke a zalzala ta wajen son ganin na kusanta zuwa gare ta? Ina zan ga wacce idanu ke marmarin ganinta? Irin waɗannan kalaman ne suka yi ta zuwa gare ni, ina mai furta su tare da yin sambatu kamar sabon taɓaɓɓe. Wannan karan ma haka na gama karaɗe ciki da wajen makarantar ba tare da na ganta ba. Ban haƙura ba sai da na ji na gaji tuɓus, irin gajiyar da na tabbata ba zan iya mora kaina ba, ballantana na mora wani na. Hakan ne ya sanya ni yanke shawarar komawa gida. A daidai gurin da aka jera motoci ne waɗanda suka yi sahu-sahu abinsu a ƙarƙashin bishiyoyin da su ma suka jima suna masu wanzar da yalwatacciyar inuwa, na hango ta zaune a cikin ɗaya daga cikin jerin motocin da suka yi sahu-sahu a wurin. Baƙar mota ce siɗik tana sheƙi, mamallakiyar baƙaƙen tabaro masu sanya rashin ganin duk wanda ya kasance cikinta. Zaune take a ɓangaren direba, ta jingina jikinta a jikin kujerar, kyakkyawar ƙafarta ɗaya akan sitiyarin motar yayin da ta sauko da ɗayar zuwa ƙasa. Fuskarta sanye da kafcecin tabarau, wanda hakan ya ƙara ƙawata kyakkyawar fuskarta. A yanayin yadda na ganta, gaba ɗaya ta mayar da hankalinta ga wayar da ke riƙe a hannunta tana daddannawa. Kyakkyawa ce, matuƙar kyawun da ya wuce a bayar da labarinta, kyawu ne wanda ya isa ya shagaltar da duk wanda ya kai kallonsa zuwa gare ta. Zuciyata ce ta so matsananta bugu, lokaci guda kuma wani irin yanayi na daban ya ziyarce ni. Cikin yaƙini mai tattare da rashin shakka na ci gaba da tunkara inda na hango ta, zuciyata na ci gaba da amincewa da cewar ita ce. A lokacin da nake ƙara kusantowa zuwa gare ta, ƙofofin soyayyarta da ke zuciyata suka bubbuɗe, Wanda hakan ya sanya son ta ƙara tsananta gare ni. Yana mai ci gaba da malala tare da mamaye duk wasu sassa da soyayya ke mamayewa. Mamaki na tsinci kaina a ciki lokacin da na ƙarasa zuwa gare ta, na tsaya a kanta kamar wani ɗan doka, ina mai ɗora ɗaya daga cikin hannayena a kan murfin ƙofar da take a buɗe. Haka na ci gaba da kasancewa a tsaye ina kallonta ba tare da ko da ƙwaƙwaran motsi ba, ballantana leɓɓana su kai ga furta wata kalma ko da da nufin yin sallama. Sakamakon rashin cikakkiyar natsuwa da daidaito da na tsinci kaina, wanda hakan ya ƙara tabbatar mun da ta ruɗa ni ta kuma rikita duniyata. Kamar yadda na tsaya a kanta ba tare da wani abu ba, haka ita ma ta kasance a yadda na riske ta tun farko, hankalinta na kan wayar da take latsawa. Haka ta kasance har wannan lokacin ba tare da ta yi ko da ƙwaƙwaran motsi ba, ballantana ta nuna cewa ta hankaltu da tsayuwar da na yi a wajen. Haka na ci gaba da kasancewa daƙiƙu na shuɗewa. Bilkisu, na yi ƙoƙarin kiranta da sunan da ta sanar da ni a matsayin nata. Shiru ta yi ba tare da ta yi ko gezo ba, kamar ina magana da dutse. Bilkisu, na sake ƙoƙarin maimaitawa. Wannan karan ma shiru kamar farko. Hakan ne ya sanya zuciyata sake ci gaba da tsanantawa wajen bugun da take yi. Lokaci guda kuma na soma tunanin kiranta da wani sunan, ko hakan zai sanya na yi dace ta samu ta ansa. Cikin ƙarfin hali da dakewar zuciya na soma gyara tsayuwata, ina mai zunkuɗa kafaɗa da nufin tattara natsuwata guri guda. Bilkisu, Hawwa'u, Lubabatu, Karimatu, Na'imatu, Maimunatu, Naja'atu. Na ci gaba da jero sunayen da nake fatan za ta iya tsintan nata sunan a cikinsu cikin tattausan furuci, amma abin takaici wannan karon ma shiru, kamar sautin muryata bai kasance mai ratsa dodon kunnuwanta ba. Haka ne ya sanya ni ma na ji raina ya ɗan sosu sakamakon biris da ta yi da ni, wanda hakan ne ya angiza zuciyata har ta kai ni ga miƙa hannu da nufin warce wayar da ke hannunta. Cikin sauri ta kawar da hannunta, lokaci guda kuma ta dawo da kallonta gare ni cike da yanayin da ke nuni da rashin jin daɗinta a fili. Tsawon lokaci muna kallon juna. Malam, ya aka yi, lafiya? Ta buƙata bayan wani lokaci tana mai yatsa na fuska. Haba Balkisu, ya zaki man haka? Ni ma na faɗa ina kallonta lokacin da na ƙirƙiri wani busasshen murmushi a fuskata. Tsayawa kawai ta yi tana ci gaba da kallona cike da yanayin da ke nuni da tsananin mamakinta, wanda na tabbata irin kallon da take yi min a wannan lokacin shine irin kallon da ake yi wa taɓaɓɓu a lokacin da suka aikata wauta. Wace ce kuma Bilkisu? Ta buƙata tana mai ci gaba da yamutsa fuska. Kina nufin ki ce ba ke ba ce? Wa? Bilkisu mana. Kaga da Allah malam, ka je ka nemi Bilkisu tun dare bai maka ba. Ta faɗa gami da kawar da kallonta daga gare ni. Don Allah idan da wasa kike ki bari, ya kamata a ce yanzu dai ki dakata da zolayar da kike mu, saboda na sha matuƙar wahala kafin na same ki. Shiru ta yi ba tare da ta dawo zuwa gare ni ba. Bilkisu, magana fa na. Haba malam, wannan ai rashin hankali ne, wannan ai dabbanci ne, ya kawai ka zo ka tarar da ni a zaune ba tare da kayan min sallama ba, sannan kuma ka riƙa kirana da sunayen da ban san su ba a matsayin nawa, eh? Ta faɗa tana mai yin kicin kicin alamun ba ta da masaniya a batun da na zo mata da shi. Bilkisu, na sake kiranta da sunan ina mai nuna tsananin mamaki na daga sauyin yanayin da fuskarta ta haifar. Amma malam, ina tsammanin baka da hankali. Yi haka kuma kada ki yi gangancin tsammanin ina da hauka. Na faɗa ina kallonta. To ai abin da ka zo da shi menene shi idan ba rashin hankali ba? Haka kawai ka zo mace da sabon abin da bata san shi ba ba tare da sallama ba?
Idan har abin da na aikata shine rashin hankali, to ina mai tabbatar miki da cewa ke ce kika sanya ni hauka. Wa? Ke mana? Ni wa? Bilkisu. Ya salam, cike da damuwa. Ganin haka ne ya sanya ni sunkuyawa zuwa gare ta tare da yin ƙasa-ƙasa da muryata. Wallahi Bilkisu, da gaske nake yi, sonki ya zautar da ni irin zautawar da gashi da kanki kina kirana da mahaukaci. Na shiga uku, wai kamalan wane ne ya faɗa maka sunana Bilkisu? Ke ce kika faɗa mu. Cewa me? Sunanki Bilkisu. Ni ɗin? Shaka babu. Da yaushe? Da dare. A ina? Ni ma ban sani ba. Dakatawa ta yi tana kallo na har muka haɗa ido, wanda ga dukkan alamu so take ta karanci wani abu a tare da fuskata. Ki taimake ni Bilkisu, wallahi da gaske nake son ki ya zautar da ni har na rasa sukuni. Sai kuma ka yi ta yi, tunda ni ban san ka ba, hasali ma ban taɓa ganin ka ba sai yanzu. Ta faɗa lokacin ta shiga cikin motar da nufin tuƙawa ta tafi. Cikin sauri na sa hannu na riƙe murfin ƙofar da ta janyo da nufin rufewa. Tsayawa ta yi tana kallo na cikin yanayin da ke nuni da tsananin takaicinta, sannan ba tare da ta min magana ba ta sanya makullin motar ta tashe ta. Cikin sauri na sake sanya hannuna na kashe motar da nufin ba zan bari ta tafi ba. A fasace ta fito daga cikin motar, wanda ba tare da na sake fuskantar wani abu a tare da ita ba, na ji saukar yatsunta a fuskata, alamun ta sheƙa min mari. Wannan shi ne karo na farko da wata ɗiya mace ta taɓa marina. Cike da ta'ajibi na dafe fuskata da tafin hannuna ina kallonta. Ba tare ta nuna damuwarta ba daga marin da ta yi min, ta sa hannu ta warce makullin motar ta, sannan ta sake tsayawa tana kallona tana haki kamar wacce ta yi aikin wahala, kafin daga bisani ta ce, "Haba malam, na ce maka ba ni ba ce, amma duk ka bi ka takura wa rayuwata, don haka zai fi kyau ka rabu da ni ka je ka nemi wacce kake nema." Wallahi ke ce, na sake tabbatarwa. Sai kuma ka yi, ta faɗa lokacin ta juya da nufin tafiya. Cikin sauri na sanya hannu na finciko ta. Ina kike nufin zaki je? Na faɗa lokacin da na tsaya a gabanta. Ba tare da ta min magana ba ta juya da nufin ci gaba da tafiya. Ina mai tabbatar miki da babu inda zaki je har sai kin sanar da ni yadda zan yi da soyayyarki wacce kika kunsa ta cikin zuciyata. Mayaudariya kawai. Na faɗa cikin kaushin murya lokaci na farko da hawaye suka so masartu akan fuskata. Tsananin mamaki ne ya hana ta cewa wani abu, yayin da ni kuma na ci gaba, ya kike so na yi da tarin sonki da ke jibge a zuciyata, saboda sonki na rasa walwala da sukuni, amma kuma na zo gare ki kina ƙoƙarin ƙaryata soyayyar da kike ta faɗin kina yi mu. Ka yi haƙuri, wallahi da gaske nake ba ni ba ce, ta faɗa a sanye cikin yanayin da ke nuni da tana nufin abin da take faɗi. Tsayawa kawai ne ina kallon ta cike da mafificin mamaki. Ka yarda da ni ba ni ba ce, ta sake tabbatar mun. To wace ce? Na buƙata irin buƙatar da ni kaina na san ba zan samu ba. Ga ta can? Ta nuna wani waje daban da hannunta. Cikin sauri na miƙa ganina wajen, duk da yake ina sane da cewa bai zama lalle ta san wacce nake nufi ba matuƙar ba ita ba ce. Babu abin da nake iya hange sai wata baƙar mota jeep irin tata, tana ta sheƙi a cikin rana, wanda hakan ne zai sanya ni juyowa zuwa gare ta cikin tsananin mamaki. Tana ina? Na buƙata a ƙagauce. Ga ta can cikin waccan motar? Ita wa? Wacce ka ce min kana nema ɗin? Ba tare da na sake buƙata daga gare ta ba, na nufi wajen da motar take a tsaye cike da yaƙini. Sai dai motar da na nufa ta kasance ƙofofinta a rufe suke, kuma ba na iya hangen wanda ke zaune a cikinta. Daidai lokacin ne wayata ta sake yin burari a karo na uku alamun wani sabon saƙon.
Wannan karan ban damu da na duba ba kamar yadda na damu da na kai ga motar. Sai da na kusan ƙarasawa ga motar, sannan ga mamaki na ga motar ta soma tafiya abunta, kamar bata kula da wajenta na taho ba, kamar ta san da wajenta na taho amma ba ta son na ƙarasa gare ta. Tsananin takaici ne ya mamaye ni lokacin da na ga motar na ci gaba da tafiya tana mai ƙara min nisa. Tsayawa na yi sororo ina mai jin kunyar wacce ta nuna min motar. Bangare guda kuma ina jin haushinta domin ba ta nuna min ita ba a kan lokaci har sai da na ɓannatar da mafiya lokuta na a wajenta. Hucin da na ji a kusa da ni ne ya sanya ni kai kallo na wajen. Motar wacce ta nuna min motar da ke tafiya ce ta wuce a guje tana mai marawa motar da ta nuna min ɗin baya. Kaɗan ya sanya ban kurma ihu a wajen ba ko kuma rotsewa da kuka. Ina ganin motocin biyu suka ci gaba da tafiya, suna ƙare min nisa har suka yi nisan da na daina ganinsu. Me hakan ke nufi? Sun san juna? Suna da alaƙa da juna? Na so tuhumar kaina. Domin saukar hawayen da na ji a kan fuskata ne ya ankarar da ni cewa kuka nake yi, kukan takaici da baƙin ciki. A sanyaye na sanya hannuna a aljihu na ɗauko wayata da nufin karanta saƙon da aka aiko mu. Ashe da gaske ne, lokacin da shauƙi ya yawaita har ya ƙarfin da ya gaza sarrafuwa, yakan makantar da zuciya tare da idanu har ya kurumtar da kunnuwa masu ji, ya gigitar da duniyan mai su, har ta kai shi ga susu cewa yana mai sambatu tare da kasa rarrabewa tsakanin fari da baƙi, babba da ƙarami, mummuna da kyakkyawa? Dan ƙari, lalle a gaida shauƙi. Lokacin da ƙaraso gida kai tsaye na nufi ɓangare na ba tare da na bari wani ya ga dawowa ta ba, wataƙila hakan na da nasaba da gudun kada wani ya ganni ya fahimci ina cikin wani hali ya kai ga tambaya ta, wataƙila kuma na yi hakan ne saboda kawai na samu damar aiwatar da wadataccen nazari dangane da abin da ke barazanar tarwatsa ƙwaƙwalwata. Duk da tarin tambayoyin da na gaza samun amsoshinsu, sai ya kasance wani ɓacin rai na musamman ya ziyarce ni, wanda hakan ya sanya ni ji ina jin haushin kaina da kaina har ta kai ni da duk abin da na yunƙura saƙawa sai na same shi yana mai warwarewa saboda rashin natsuwa. Daga baya ne na fahimci cewa ɓacin da raina ya yi ba yana nufin don ta wahalar da ni ba ne, ba yana nufin na rabu da ita ba ne, ba kuma yana nufin na rama abin da ta yi min ba idan damar hakan ta samu. Sai dai kawai hakan na nufin rashin samun tozali da ita da na yi a lokacin da nake ƙishirwar son ganinta da kuma rashin sauraron furucinta a zahiri. Lokacin na sake ɗauko wayar tawa da nufin sake karanta saƙonnin da ta aiko min, shi ne ya zo daidai da lokacin da wani baƙon tunani ya ziyarce ni, tunanin da a baya bai zo gare ni ba, tunanin da na ji shi tamkar magani ga matsaloli na, tamkar mawarwarar ɗaurin da ya tufke ni guri guda. Tunanin na ɗauki lambar wayar da aka aiko mun da saƙon na gwada kiranta, domin kuwa duk lambar da aka aiko saƙo da ita babu yadda za a yi ta ɓoyu ga wanda saƙon ya je gare shi.